Sirrin ɗaurin baki. Idan ana bin ka bashi ko kuma kana so ka ci bashi, amma fa wannan mun za mu bayar da shi ne ga wanda ya shiga wani yanayi na rayuwa, ya shiga ƙunci ko kuma wani al'amari ya taso mai ya rasa yanda zai yi, kuma yake ganin idan ya je wajen da zai ke ganin zai iya samun wannan kuɗin, kuma yake ganin in ya je ba za a bashi ba. To insha Allahu ana yin wannan aiki, aiki ne na ɗaurin baki. Ko wata magana ta taso ake so a ɗaura bakin wasu mutane ko ma su nawa ne, to insha Allahu duk wanda ake so a ɗaure ma baki, to ana rubuta wannan makisina fihi abada. Ana samun baƙar takarda sai a rubuta wannan sirrin, wannan ayar a jiki. A cikin waɗannan mimin ɗin za a rubuta sunayensu ko da su sun kai su nawa ne. Bayan an rubuta sunayensu sai a naɗe wannan layar da baƙin zare. To insha Allahu sai a je a tafi daji a samu shuri a saka a binne waɗannan layin a cikin wannan surin. Ana yin su ƙafa, layin ana yin su ko ƙafa bakwai ko a takardar ko bakwai ko tara. To insha Allahu in dai aka yi wannan, to in Allah ya yarda, in Allah ya yarda kowane ne ake so a ɗaure wa baki, bakinsa sai ya rufu. Za ka dawo gida ka ƙara yin wannan wuridin a ƙafa 1111, sannan ka roƙi wannan waɗa da wane da wane da wane da wane Allah ya rufe musu baki akan wannan al'amari ko akan wani al'amari da ya taso, ko kana so ka je ka ci bashi, to insha Allahu Allah zai rufe bakinsu. A yi kwamen da sharing da salatin Annabi, insha Allahu shine hadaya ga duk wanda ya ɗauki wannan sirri. Mun bayar da shi albarkacin Annabi da Alƙur'ani.